Ku je ku gaya wa shugaban ƙasar Najeriya, a ƙarƙashin gwamnatinsa an samu mutane suna zuwa su ce idan ba a ba su kuɗi kaza zuwa lokaci kaza ba, za su tada ƙauye, kuma a haɗa kuɗin nan a faɗa a BBC a ce yau wannan Juma'ar za a ba su kuɗin, kuma an yi haka a jihar Zamfara. Saboda haka ku gaya masa ƙasar shi yanzu Najeriya wacce muke masa biyayya amma muke cewa ba ma so a kashe mu, to akwai kuma wata Najeriya da ba mu san sunanta ba, ta 'yan ta'adda. Ko dai ya tashi ya dawo da Najeriya ta zama ɗaya kamar yadda ya karɓe ta, ko kuma Allah zai yi maganin shi. Wannan saƙo ne, kar ba a ɓoye na faɗe shi ba, ana gani duk duniya ana yin shi live, live stream nake yi. Na yadda da duk abin da zai iya min in zai yi akan cewa ina so Najeriya ta zauna lafiya a matsayin ƙasa ɗaya. Ba ma so mu ji ana kashe mutane a ƙarƙashin ka, ya kai mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Ba ma so mu ji wannan. Ba ma so mu ji ana cewa sojojinmu sun kasa, ana iya kai musu farmaki a inda suke. Muna da bidiyon ka inda kake cewa sojojin Najeriya suna da komai, suna da kishin ƙasa, suna da training, suna da iyawa da za su iya maganin kowace irin tsiya a ƙasar nan. Ka faɗi wannan, ka ce in an baka mulki za ka ba su support ɗin da za su iya magance 'yan ta'adda a ɗan ƙanƙanin lokaci. Mai girma shugaban ƙasa, alkawari kaya ne. In baka da waɗanda za su ce maka ka tashi ka tuna wannan alkawari, to mu mun dogara ga Allah, mun gaya maka. Kuma muna roƙon Allah ya taimake ka ka cika wannan alkawari in kana so ka cika. In ba ka so ka cika ne, to muna roƙon Allah ya raba mu da kai.
Ya Allah, waɗanda suke ɗauke da bindigogi bayinka ne, mu bayinka ne. Ya Allah, kada ka fifita bayinka matsiyata a kanmu. Ya Allah, mu bayinka ne masu binka. Allah, duk wanda yake so ya cuce mu, Allah ka mana magani. Ba mu da kowa wallahi sai Allah. Ɗan arewa bai da kowa sai Allah. Allah ya Ubangiji, ga mu mun zo gare ka. Za mu yi
An kashe Malam Jafar, abin da muka su goyi bayan mu ayi kenan. Muka yi tattarurukan su, kowa ji tsoro. Wallahi wallahi, duk Najeriya mutum ƙwaya ɗaya ne ya bani goyon baya, shine Abdullahi Gadon Kaya, almajirin Malam Jafar, yanzu doktor ne, professor.
Malamai yan naira ta fi Allah, masu jiran ko ta kwana, masu yan Allah ya baku mu samu. Ya ce ai ba laihin shugabanni ba ne, laihin talaka ne, talaka suke sabon Allah. To shugabanni ba su saba ma Allah? Da talaka sun ka saba ma Allah, me aikin shugabanni? Ba su dawo da su ba? Ha, saba ma Allah zamanin Umar dan Khattabi, ha gani Umar na ƙyale ka. To an ɗauku kurame, bebaye, makafi, marasa hankali, an ce su a shugabanni. Summun bukumun umyun fahum la ya'qiluna. Waɗannan shugabanni ba su da bambanci da summun bukumun umyun. Ga su makafi, ga su bebaye, ga su kurame, ga su mahaukata. Duk wanda bai san Allah ba, to ina mi a wani hankali ne? Ka gani, wanda bai son a so kai ya jaye ya ba mu wuri. Amma kana riƙe da al'amuran mu kuma kaya ba daidai ba, mu ƙyale ka. A ce sai mun ta inda yake, to mutum nawa ka iya zuwa inda suke? Sannan ina ma ka gane su? Yanzu kana son kawa Buhari nasiha, wanda wuri za ka haɗuwa da shi ka yi mai nasiha, ka ja hannu ne ku koma gehe.
Sai ka zo Bila.
To in ka zo Bilawa ka bari ka shiga, kuma ka gane, kuma ka ja hannu ne ka koma gehe. Ah, to shikenan, tunda haka nan bata ya kuma shikenan, umarni da aiki alheri da daga munkari ya faɗi. Dan nan muka jefa musu takaicen inda suke. Kuma ba dan madakhila ba, ko shi Rabi'ul Madkhali bai iya hana mai in yi musu nasiha dan nan, balle wani kartagi na shi mabi nai. Duk shegantaka ce suke, ba wani abu ba, shegantaka ce.
Bara ban ba da daluluwa ba inda magabata, sahabban manzon Allah da tabi'un tabi'ut tabi, musamman ma sahabbai, sun kawa shugabanni nasiha cikin jama'a? Ban ba su ba bara? Ni ba da hadisai kuma daga wanda a cikin Bukhari, sai wanda a cikin Muslim, sai wanda a cikin, sai wanda yake muttafaqun alaihi. Me sun ka ce da ni ba su? Sai to su karyata hadisan mana in sun isa. To naku hadisai su a hadisai, muna ba hadisai ba ne. Don haka shedanci ne kawai, abin da suke ba ilimi ba ne, cewa ba wa shugabanni na sai to mun yi musu. Ku te ku waɗa musu kashe mu, tunda ku ɗiyan munafukai huke. Na ji wani munafuki yana lissafi ya Sakkwato akwai wane, akwai wane, yasa hadda Bello Yabo wace masu wa shugabanni nasiha ga hili ko Kano akwai wane, akwai wane. Eh, mu ne ga munan, faɗa musu mu ne, mu mun kai musu nasiha. Dai ka faɗa musu duk abin da an gare su su yi, mu mun kai, kun ba mu bari, kuma tana nan muna yi. Dan munafuka, sai ka faɗa musu in habba su sani ba. Ko ka aza Bello ya bi irin ka ne wanda wa'azi ne Allah ya ɗebe mai albarka, ko ina bai zuwa. Duk abin da nika faɗi bisa ga kunnuwansu nika faɗi, ba sai ka sun fi ka sani. Kaga da yake Allah ya san zuciya ta bata da kyau, kaga magana shi yasa wani mutumin Gusau ya ce magana ce ko gidan mallalan bata zuwa, bata kaiwa, saboda Allah ya san munafiki ne. To Allah na bata lokaci ne watsa al'amarin munafiki. Shi yasa ka ga ga nan abin ga ɗaya ya kai kullum tambadewa ɗaya ya ƙara yi. Allah ya ƙara tambada shi. Wai shi munafiki ne, a kire shi a bashi sadaka. To a kire shi da rabunka da namu duk a gama a baka. Amma nasiha ba mu barin yin nasiha, kuma in ta wuce ma nasiha mu ko kaka mun shiri muke ta kai mu ko kaka in ba a gyara ba. Amma ba mu yadda ka ja mutane ka kada cikin rami muna kallo a ce mu ƙyale ka, babu kyalewa. Duk wanda bai so.